Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka da muke tare da ɗaya daga cikin malamanmu, wato Sheikh Adam Zubairu Baffa Hotoro. Insha Allahu za mu tattauna ne da malam game da batun hukuncin kotun ECOWAS kan dokar ɓatanci ga addinai. Lamarin da ya karaɗe kafafen sada zumunta, malamai har ma da gama garin al'umma aka yi ta tofa albarkacin baki a kai. Haka zalika masana harkar shari'a su ma sun fito sun yi nasu jawabai wanda al'umma za su fahimci halin da ake ciki game da ita wannan doka. Sai dai insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin wannan shiri kai tsaye domin jin ta bakin malam game da shi wannan hukunci na kotun ECOWAS. Na'am. Ya Sheikh, kamar dai yadda na san cewa labari ya riga ya iso maka game da hukuncin da kotun ECOWAS ta yanke kan janye dokar ɓatanci ga addinai ƙarƙashin wata ƙungiya da ake kira Expression Now Human Rights Initiative, wanda ita ce ta shigar da wannan ƙara a kotun ECOWAS, har aka kai ga ita wannan kotu ta yi wannan hukunci da bai yi ma al'ummar musulmi daɗi ba. Ya Sheikh, za mu so mu ji ta bakinka game da wannan hukunci da kotun ECOWAS ta yanke. Na'am. Bismillah ya Sheikh. Na'am.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa barakatuh.
‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Abu Nusaiba, Allah ta'ala ya saka maka da alkhairi.
Amin, amin ya Sheikh, amin.
Abinda na so ka ƙarasa cikin tambayarka
Na'am.
shine ECOWAS ko kotun ECOWAS bayan an kai mata ƙara kuma ta yanke hukunci.
Na'am.
Da gaske ne cewa ta nemi gwamnatin tarayya ta Najeriya ta umarci gwamnatin jihar Kano, wato wannan hukunci an juyar da shi zuwa ga gwamnatin jihar Kano ne? Da gaske ne wannan?
Na'am ya Sheikh, shi wannan hukunci da wannan kotu ta yanke, a dama asali ma ta yanke shi ne har da wannan umarni da ka faɗi cewa ana buƙatar gwamnatin jihar Kano ta soke wannan doka. Wannan haka yake, na'am.
Gwamnatin jihar Kano. Eh.
Na'am, haka yake, na'am.
To alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu zuwa ga dukkanin wani alkhairi, ya yi riƙo da hannayenmu, ya ba mu ikon faɗin daidai, ya ba mu ikon aiki da shi. ‘Yan uwa musulmi, da farko abin da ya kamata mu fara yin shimfiɗa da shi shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul Tauba. Allah ta'ala yake cewa wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab. Sai Allah ta'ala ya ce qul abillah wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Da haka a matsayinmu na musulmi waɗanda muka yi imani da addinin musulunci, muka rungume shi a matsayin addini na gaskiya daga Allah subhanahu wa ta'ala, to babu shakka duk lokacin da za mu yi jawabi, za mu yi jawabi ne, za mu yi magana akan wato haske na ilimi na addinin musulunci. A mahanga ta addinin musulunci, zagi da izgilanci ga addini, mu addinin da muke magana a nan shine addinin musulunci.
Na'am.
Idan kotu ta ce addinai, tana nufin hadda addinin musulunci, to mu muna magana ne kan addinin musulunci ɗin.
Shine abin da ya shafe mu, shine addini na gaskiya, shine addinin da wato ɓatanci ga Allah subhanahu wa ta'ala da ayoyin Allah da ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana bayanin hukuncin wannan aiki. Kuma alhamdulillahi, kotunanmu na arewacin Najeriya, ba na iya jihar Kano ba, kotunanmu na addinin Musulunci suka ƙunshi wannan hukunci na Ƙur'ani da hadisi. Har baya-bayan nan shekara 3 da suka wuce ko shekara 2 da rabi, akwai wanda aka tuhuma da irin wannan laifi na ɓatanci ga addini ko ɓatanci ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma dukkaninmu mun ga abin da ya gudana a kotu. Alƙali ya yi hukunci bayan ya yi cikakken bincike, ya bi diddigi akan wannan mutum da ake tuhuma da wato zagi ko ɓatanci ga addini ko ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Alƙali a jihar Kano ya ɗau lokaci mai yawa, kusan ya kusa shekara guda, yana bincike, yana shari'a, yana ba da damar jawabi ga waɗanda ake tuhuma ko lauyoyinsa, yana ba da damar ba da amsa ga waɗanda suke ƙara. An ɗau lokaci mai tsawo ana shari'a, wacce wannan shari'ar ilimi ce shi ma mai zaman kansa. Kuma alhamdulillah, a ƙarshe bayan an bi kowanne mataki da ya dace, an yi kuma adalci yanda ya kamata kuma shari'a ta tanada na bawa wanda ake tuhuma damar ya kare kansa. Bayan an bi wannan tsari da shari'a ta tanada, a ƙarshe alƙali ya tike zuwa ga karanto hukuncin da wannan kotu ta tanada, yake ajiye a cikin kundin wannan kotu, hukuncin da ya dace da Alƙur'ani, hukuncin da ya dace da wato sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa ɓatanci ga addinin Musulunci ko ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabi na addinin Musulunci, ɓatanci gare shi, ga hukuncin da wannan kotu ta tanada kuma yake rubuce a cikin kundinta, shine hukuncin kisa ne ga duk wanda ya yi wannan ganganci ya faɗa cikin wannan laifi. Duk wanda hujja ta tabbata aka kama shi da laifi na ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to babu hukuncin da ya dace da shi sai kisa. Babu hukuncin da ake masa sai hukuncin kisa a wannan addini namu na Musulunci, kuma haka kotunanmu suka ƙunsa. Alhamdulillah, tun lokacin da kotu ta yanke wannan hukunci, mabiyan wannan mutum da almajiransa sun yi ta ƙoƙarin wace hanya za su bi don ɗaukaka ƙara, wace hanya za su bi don soke wancan hukunci da kotu ta yi, ko kawo suka akan hukuncin da kotu ta yi, cewa ba hukunci ne na adalci ba, an zalunce su, ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba. Amma gaskiya duk iya ƙoƙarin da suka yi, ba su samu wato damar sukan wannan hukunci na wannan kotu ba ta hanya wacce ta dace. Ba su iya shigar da ɗaukaka ƙara a wata kotu wacce za ta karɓi wannan ɗaukaka ƙara ta soke wancan hukunci da kotun addinin Musulunci ta yi a nan jihar Kano ba. To da haka shine, Malam Abu Nusaiba, nake tambayar ka lokacin da ka gabato min da wannan tambaya.
Na'am.
Na ce ita kotun ECOWAS da ta yanke hukuncinta, ta yi jawabi, ta ce tana umartar gwamnatin tarayya ta Najeriya ta yi umarni ga gwamnatin jihar Kano
Na'am. Na'am.
a soke hukuncin da yake bayanin cewa ga abin da addinin Musulunci ya tanada ga wanda ya yi ɓatanci ga addini ko ya yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kaga a nan babu shakka akwai zargi mai ƙarfi da zai shigo.
Na'am.
Akwai zargi mai ƙarfi, zargi mai hujjoji.
Na'am ya Sheikh, kamar wani irin zargi kenan kake magana kai?
Ina nufin abin da ya faru a jihar Kano wanda bai rufe shekara 3 ba. Abu ne wanda ya shahara a duniya, labari ya shiga ko'ina, ba iyakacin Najeriya ba, ba iyakacin Afirka ba. Wannan labari ya nausa ya shiga duniya cewa ga wani malami da yake jingina kansa zuwa ga addinin Musulunci ana tuhumarsa da ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma gwamnatin jihar Kano a wancan lokaci ta kawo wannan malami, ta haɗa shi zama da malamai, ta ba shi damar ya kare kansa a gaban 'yan uwansa malamai, kuma duniya ta ga abin da ya gudana. An ɗauki wannan, wato an watsa shi a duniya, ba a rage komai ba, kowa ya ga abin da ya faru daga farkon zama har aka tashi. Sannan shari'ar da aka dinga gudanarwa bayan wannan zama, bayan kasancewar wannan mutum a hannun kotu, an yi ta shari'a, ita ma duk an yi ta ne a idon duniya. To kaga bayan an gama wannan, a ce ita wannan kotu ta ECOWAS ba inda ta ce a yi umarni a soke hukuncin ɓatanci ga addinai, wanda a nan ne ɓatanci ga manzon Allah ya shiga sallallahu alaihi wasallam. Ba inda ta ce tana umarnin a soke wannan hukunci sai a jihar Kano. To kaga wannan zai haddasa zargi mai ƙarfi, mu yi zargin cewa mabiyan shi wannan malami da aka tuhuma da wannan wato laifi, aka kuma gurfanar da shi gaban kotu, a ƙarshe aka yanke masa hukunci, to babu shakka muna da zargi mai ƙarfi cewa mabiyansa ne suka yi yunƙurin yin wannan abu ta ƙarƙashin ƙasa. In ba haka ba, idan da gamamman hukunci ne, to bai kamata a keɓance jihar Kano da ambato ba. Bai kamata a keɓance jihar Kano da ambato ba, tunda in maganar shari'ar Musulunci ne, Malam Abu Nusaiba.
Na'am.
Jihar Zamfara, Gusau, jihar Zamfara a garin Gusau ita ce jiha ta farko da ta fara sanar da kafa kotuna na addinin Musulunci. Wannan sama da shekara 25 ko 24 da suka wuce.
Na'am.
To kaga da a ce ana magana ne kan kotunan addinin Musulunci, to da jihar da ya kamata ma a fara magana akan ta ita ce jihar Zamfara. Saboda ana ganin ita ce wato a sahun gaba wajen kafa kotunan addinin Musulunci da ba su dama su yi aiki da duk wani hukunci da ya zo cikin addinin Musulunci, cikin Ƙur'ani ko hadisi.
Na'am.
To da haka zarginmu, menene yasa ba ambaci kowace jiha ba arewacin Najeriya aka ambaci Kano? Wannan shi yake nuna mana cewa, na'am.
Ba ka ganin cewa kila ko don irin wannan tana yawan faruwa ne a jihar Kano aka ambaci jihar? Tunda misali shi wannan malami da ka ambata ba shi ba ne na farko, akwai mutane da akalla za su kai huɗu zuwa ma biyar da aka taɓa samun su da aikata irin waɗannan abubuwa. Ma'ana dai irin wannan ta fi faruwa a jihar Kano akan kowace jiha ma za a ce a faɗin Najeriya.
Eh, amsar da abin da zai sa mu ce ba haka ba ne, ba wannan ba shine dalilin ba, shine wannan abu na ƙarshe da ya faru a jihar Kano shine abin da ya yaɗu a duniya, shine abin da ya yaɗu a Najeriya, ya yaɗu a Afirka, ya yaɗu a duniya duka. Lallai ba shine na farko ba. Wato maganganun Abdul Jabbar Nasiru Kabara akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba su ne maganganu marasa daɗi da aka fara ji akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a jihar Kano ba. To amma babu shakka ba a taɓa yin Wato irin wannan wanda ya yaɗu a duniya, labarin ya kai ko'ina kuma ya ja hankalin al'umma ba daga iyakacin Afirka ba, daga duniya ma labarin ya je ko'ina, irin na Abdul Jabbar. To kuma kaga ita wannan kotu ba ta Najeriya ba ce, ba ta arewacin Najeriya ba ce. Kaga kotu ce da take magana game da wasu ƙasashe na Afirka. Kotu ce ta ECOWAS, ta gamayyar wasu ƙasashe na Afirka ko na yammacin Afirka. To kaga wannan shine dalilin da zai ƙarfafi wancan zargi da na faɗa. Wannan shine labari da aka yi wanda ya yaɗu a duniya ya kai ko ina, wanda sauran kuma mai yiwuwa kana Najeriya ma ba za ka samu labarin ba, saboda ba su samu shuhura irin yadda wancan ya samu ba. Da haka lallai wannan zargi, Malam Abu Nusaiba, zargi ne mai ƙarfi, kuma ina so in ba da amsa ga almajiran shi wannan malami ko mabiyansa ko masoyansa ko waɗanda suke tare da shi akan maganganun da ya faɗa. To ban sani ba, za ka bani dama in ba da amsar yanzu ko kuma mu yi gaba daga baya ka dawo da ni ba da amsar, ban san me ya kamata ba.
Na'am ya Sheikh, wannan ka ɗan fara sharar fage ne game da ita dai wannan hukunci na kotun ECOWAS. Kuma a bayanan da malam ya fara, yana so ya faɗi matsayinsa ne game da shi wannan hukunci. Ina ganin mu ƙarƙare ga asalin matsayarka da yadda ka fahimci hukuncin da irin abin da hukuncin ka iya haifarwa da kuma hanyoyin da ya kamata a bi wurin magance hukuncin kafin mu kai ga shi ɓangaren wannan malami da almajiransa. Na'am.
To, Malam Abu Nusaiba.
Na'am.
Magana guda ɗaya shine wannan hukunci na kotun ECOWAS muna kallonsa a matsayin cin fuska ne ga al'ummar musulmi na jihar Kano, cin fuska ne ga al'ummar musulmi na Najeriya, cin fuska ne ga al'ummar musulmi na Afirka, cin fuska ne ga al'ummar musulmi na duniya duka. Muna ganin sa wani nau'i ne na wulaƙanci da cin zarafi da kuma latsi ga musulmi. Kuma wannan hukunci na kotun ECOWAS kai za ma iya kallonsa a matsayin tsokana ko neman rigima ko ƙoƙarin tada tarzoma, kai za a iya cewa ma ƙoƙarin haddasa fitina ma. Duk waɗannan maganganu da na faɗa za a iya zargin wannan hukunci na kotun ECOWAS da su. Saboda babu shakka mu al'ummar musulmi a duk inda muke a duniya an san cewa wannan abu abu ne mai wato tasiri sosai gare mu, abu ne mai mahimmanci sosai, abu ne wanda kowane musulmi baya iya jure shi. Kuma babban abin da zai nuna haka, wannan mutum Abdul Jabbar Nasiru Kabara da ake tuhuma da wannan laifi kuma kotu ta kama shi da laifin har ta yanke masa hukunci, daga cikin manya-manyan dalilan da suka sa kotun ta riƙe shi a hannunta, jihar Kano ko gwamnatin jihar Kano ta ƙi ba da damar sakinsa ya koma gidansa ko ya koma masallacinsa, saboda sun san sakin nasa yana da haɗarin gaske ga zaman lafiyan al'umma. Sakinsa cikin al'umma yana da haɗarin gaske ga zaman lafiyan al'umma, saboda sun san wannan topic, wannan magana ta mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da cin zarafi ga fiyayyen halitta abu ne mai haɗarin gaske ya gudana a inda musulmi suke zaune. Komai zai iya faruwa wanda zai ci karo da zaman lafiya da kwanciyar hankalin al'umma. To da haka abu ne da ake ɗaukan mataki na taka tsantsan sosai a kansa. Jami'an tsaro sun san wannan magana da nake faɗa, su gwamnatoci da shugabanni sun san wannan magana da nake faɗa. Duk wani mai hankali wanda ya san wato abin da ke gudana na yau da gobe ya san cewa wannan magana ce mai haɗari, A duk inda musulmi suke raye. To don haka a kalli idan al'ummar musulmi na jihar Kano ko na Najeriya ko na Afirka, a ce musu ana neman wato suka ko ɓatanci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama wato daidai yake da ɓatanci ga kowa, ya zama hukuncinsa daidai yake da kowanne irin mutum. Wato kama ana cewa musulmi darajar annabinku daidai take da darajar kowanne irin ɗan adam, ba shi da wata daraja ɗoriya akan darajar kowanne ɗan adam. Da haka hukuncin da aka tanada lokacin da aka yi ɓatanci ga kowane ɗan adam shine irin hukuncin da za a yi lokacin da aka yi ɓatanci ga annabinku ya ku musulmi. To kaga wannan ai tsokana ce. Wannan hukunci na kotu tsokana ce, neman faɗa ne. Babu shakka idan akwai wani hukunci da za a iya ɗauka, musamman lauyoyi da suke jingina kansu zuwa ga addinin musulunci, ƙungiyoyin lauyoyi da suke jingina kansu zuwa ga addini na musulunci, ya kamata a ce sun ɗauki wani mataki akan wannan, saboda babu shakka wannan hukunci na kotun ECOWAS tsokana ce ga musulmi, tsokana ce, neman faɗa ne, tsokana kuma laifi ne. Tsokana laifi ne. Da haka muna ganin wannan kotu ta ECOWAS ta tafka laifi, ta yi abin da wato babu shakka mu muna kallonsa a matsayin laifi ne, kuma wato hanya ce ta tada fitina. Sannan a gurguje malam, kafin mu tafi gaba ta gaba.
Na'am.
Wannan hukunci na kotun ECOWAS bayan ya zo a social media, a kafafen yaɗa labarai, a iya sani na gwamnan jihar Kano,
Na'am.
gwamnatin jihar Kano da bakin gwamna, daga bakin gwamna da kansa shine ya fara fitowa ya mai da martani akan wannan magana ko wannan hukunci na kotun ECOWAS. Gwamnan jihar Kano shi ya fara mayar musu da martani. To kaga shugabanninmu na jihar Kano sun mai da martani ga ita kotun ECOWAS. Gwamnatin jihar Kano ta mai da martani, gwamna da kansa ya fito ya yi Allah wadai da wannan hukunci na kotun ECOWAS, kuma ya yi fatali da hukuncin, ya nuna abin da na faɗa cewa hukuncin kama tsokana ce ko neman takala ga musulmi, tsokana ce ga musulunci, tsokana ce ga musulmi, wato neman wato rigima ne da musulmi kawai, tsokanar su ne. To da haka wannan amsa da gwamna ya bayar, Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, mu ma muna bayansa. Mu al'ummar musulmi, mu al'ummar jihar Kano, mu al'ummar arewacin Najeriya, mu al'ummar musulmi na ko'ina na duniya, muna bayan gwamnan jihar Kano kan amsar da ya bawa kotun ECOWAS. Muna bayansa, irin amsar da ya bayar ita ce amsar mu, kuma kamar yadda na faɗa muna ma kira ga ƙungiyoyi na lauyoyin musulmi cewa lallai su san wani mataki da za su ɗauka gwargwadon aikinsu a kan wannan tsokana da wannan kotu ta yi wa musulunci da musulmi.
Masha Allah. Na'am ya Sheikh, mun ji matsayarka game da shi wannan hukunci na kotun ECOWAS. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Ya Sheikh, idan muka ƙarasa gaba ta biyu, akwai wata tambaya mai matuƙar muhimmanci da na ga ya dace in shigo da ita a daidai wannan gaba. Wato kusan wannan gaba ita ce ma gabar da muke ganin kamar akwai saɓani tsakaninka da sauran malamai, musamman ma dai na ahli sunna ƴan uwanka. Wato yin nasiha ga shugabanni akan mumbari, ko kuma a ce aika musu da saƙo akan wani abu da suke aikatawa na ɓarna akan mimbari, wanda kusan a ɓangaren ku ana ganin kuna da wata matsaya ta daban game da hakan. Ya Sheikh, misali kamar irin wannan babban lamari da za a ce ya biyo ta fannin shugabanni, a ce wata kotu ta umarci gwamnatin ƙasa Da ta janye dokar hukunta waɗanda suka yi ɓatanci ga addinai, wanda hadda ya haɗa da fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A ya Sheikh, to me kamar irin malamai na addini da masu kishin addini da za su fito akan mambarorinsu da guraren karatu su kausasa harshe, su aika saƙo da babban murya ga waɗannan shugabanni domin kada su yarda su amince da irin waɗannan doka da aka zo da ita, wacce ake ganin za ta iya kawo hargitsi ma a ƙasa gabaki ɗaya. Ya Sheikh, to su ma irin waɗannan shugaban wannan malamai idan suka yi aika saƙo da irin wannan sigar, a iya cewa sun saɓa kamar yadda ake ganin dama shine saɓanin ku da sauran malamai? Na'am, da fatan Sheikh ya fahimci tambayar da nake so na masa daidai wannan gaba.
Malam Abu Nusaiba, Allah ya saka ma da alkhairi. Wannan tambaya taka tana da mahimmanci sosai saboda abubuwan da suke ƙarƙashinta. Akwai abubuwa na jan hankali masu mahimmanci ga malamai masu karantarwa da kuma mu ɗaliban ilimi. Duka akwai abubuwa masu mahimmanci da za mu fa'idanta ƙarƙashin wannan tambaya taka. Lallai a kowace irin matsala, ba ma ita wannan matsala mai mahimmanci ba, kowace irin matsala da muke buƙatar haɗin kan shugabanninmu don tunkarar wani ƙalubale, to ya kamata a ce mu biyo ta hanyar da za mu samu haɗin kan nasu, mu zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Musamman an kawo mana hari ne daga waje. An kawo mana hari ne daga waje na addinin Musulunci, domin ba ma tunanin wani musulmi zai ƙarrara wannan hukunci ko ya nemi wannan abu. Duk wanda ya wannan ba ma masa kallon addinin Musulunci. Da haka muna ganin wannan hari ne aka kawo mana daga wajen addinin Musulunci. A lokacin da aka kawo maka hari, kana buƙatar haɗin kai na cikin gida. In ba a samu haɗin kai daga cikin gida ba, kuma ga ka za ka tari faɗa daga waje, to babu shakka kana cikin matsala. Kana cikin matsala, cikin gida ba haɗin kai. In muka koma kuma muna faɗa daga cikin gida, ga kuma can waje ana kawo hari, to kaga matsala ta zama matsala. To kaga irin wannan lokacin ne malamai da masu wa'azi za su bi hanya da ta kamata tafi dacewa don wato karkato da hankalin shugabanninmu kan wannan lamari, don mu tafi tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Ina tunanin da hawa mimbari aka yi, aka ci zarafi, aka yi maganganu na cin mutunci masu kaushi kamar yadda ka faɗa, kausasa harshe akan shugabanni, to mai yiwuwa da ba za a samu shi wannan sakamako na cewa gwamna ma ya zama shine a sahun gaba a cikin ita wannan matsala da mai da martani ga shi wannan hari da aka kawo mana ba. Lallai a addinin Musulunci muna da ladabi wanda addinin Musulunci ya tanada ga shugabanni. Shugabanci ba abu ne wanda bai da kima, bai da mutunci ba. In aka ce wane shugaba ne, to addininmu na Musulunci addini ne wanda yake da tsari da ladabi. Shugabanci ɗin nan da shugabanni, Allah ta'ala ya ba su daraja, Allah ya ba su mutunci, Allah ya ba su wato wata kima da mutunci a cikin al'umma. Abinda muke cewa ba wai kada a hau kan mimbari a yi magana kan wani kuskure don shugaba yana yin kuskuren, to shikenan a daina magana kan kuskuren ba. A'a, abinda muke magana rashin cin mutuncin shugabanni da rashin zubar musu da kima akan mimbari. Duk abin da zai zama cin mutunci ne ga shugaba wanda yake riƙe da jagorancin al'umma, wanda shugabancinmu yana hannunsa, mu hau kan mimbari kuma mu ci mutuncinsa, mu ci zarafinsa, wannan ba karantarwar addinin Musulunci ba ne. Wannan ba karantarwar addinin Musulunci ba ne. Lallai addinin Musulunci bai yadda da kowane irin kuskure ba. Shugaba ne yake aikata kuskuren ko ba shugaba ba ne. Kuma malami na addinin Musulunci lokacin da zai yi inkari akan wani laifi, ba ruwansa da cewa shugaba yana yin wannan laifi ko shugaba baya yi. Zai hau kan mimbari yayi huɗuba, yayi bayani akan haramcin sata.
Zai yi bayani akan haramcin almundahana da cin dukiyar al'umma bisa ga zalunci. Malami zai hau kan mimbari ya kawo kowace irin aya, ya kawo kowane irin hadisi da yake umarni da adalci, yake haramta zalunci. Malami zai hau kan mimbari ya yi bayanin haramcin zina ko shugaba yana yi, ya yi bayanin haramcin cin riba ko da shugabanni suna yi. Malami ya hau kan mimbari ya yi bayanin tauhidi da aƙida ko da shugabanni suna da matsala a wannan babi. Wato duk wani abu da Allah ya haramta ko Allah ya wajabta, malami na addinin Musulunci zai hau kan mimbari ranar Juma'a da kan mimbarinsa na karatunsa zai hau yayi wa al'umma bayani, babu warewa tsakanin shugaba ko wanda ba shugaba ba. Idan shugaba yana yin wani laifi, wannan ba zai sa wai malami ya ce to ba zai magana kan wannan laifin ba. A'a, ba haka ake nufi ba. Wanda suka yi wannan fahimta sun yi kuskure, ba haka ba ne. Idan aka ce ba a cin mutuncin shugaba, ba ana nufin in shugaban yana cin riba shikenan mun daina magana cewa innal ladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaytanu min almas. Mun daina magana kan duk wata aya da ta haramta riba tunda shugaba yana ci. A'a, ba haka ake magana ba. Za mu hau kan mimbari a ko'ina mai bayanin cewa riba haramun ne, ko da kwa shugabanninmu suna cin riba kuma sun ba da dama a cin riba, wannan ba zai hana mu daina magana, mu daina inkari kan abin da suke yi ba. Za mu yi magana kan sata da almundahana da cin dukiyar al'umma da zalunci da rashin adalci. Za mu yi magana da nassoshi da ayoyi da hadisai, mu bayyana haramcin haka da haɗarinsa da abin da yake haifarwa cikin al'umma, ko da kwa akwai azzalumai, akwai marasa adalci, akwai masu almundahana a cikin shugabanninmu, wannan ba zai hana mu mai magana kan almundahana da zalunci da kuma wato abubuwa irin wannan ba. To da haka abin da ake magana shine shugaba cin mutuncinsa da cin zarafinsa da wulaƙanta shi a idan talakawansa, wannan ba karantarwar addinin Musulunci ba, saboda dalilai da dama. Barin kawo su a gurguje. Na farko, akwai hadisi cikin As-Sunna libni Abi Asim daga Iyad ibn Gun, sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, min al-ansar, cikin mutanen Madina. Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya inganta wannan hadisi a cikin wannan littafi na wato As-Sunna libni Abi Asim. Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya zo ƙarƙashin hukunce-hukuncen da yawa hadisan littafin, da ya zo kan hadisin ya ce hadisi ne ingantacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man kanat lahu nasihatun lidhi sultan fala yubdihi alaniyatan walakin liyakhudh biyadihi wal yakhlu bih fa in qabila minka fadhak wa illa kana qad addaita alladhi alayk. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda yake da jan hankali da faɗakarwa ga wani mutum, amma kuma wannan mutum sai ya zama shugaba ne, akwai jagorancin al'umma a hannunsa, sai manzo Allah ya ce ga hanyar da ta kamata a bi. Kuma abin da nake gani ma yana daga cikin abubuwan da suka sa gwamnatin jihar Kano ta zama a sahun farko na mai da martani kan wannan yunkuri na kotun ECOWAS. Mai yiwuwa akwai malamai masu lissafi da aka samu waɗanda suka keɓance da wannan gwamnati ta jihar Kano, suka nuna mata haɗarin wannan abu da kotu take nema, kuma suka nuna mata lalurar cewa gwamna da kansa ya fito ya ba da amsa, saboda maganar tsokana ce ga addinin Musulunci, wato takala ce ga addinin Musulunci, ga musulmi. Da haka mai yiwuwa wasu nasihohi ne da malamai masu lissafi suka yi ta ƙarƙashin ƙasa, shine abin da ya ja hankalin gwamna ya fito a sahun farko yana ba da amsa. Amma kaga da an ɗauki wancan tafarki, da an ɗauki tafarkin a ci mutuncinsa, a ci zarafinsa, a ce muna da shugabanni marasa amfani, a ce gwamnatin jihar Kano saboda lalacewar ta, saboda lalacewar gwamnatin jihar Kano, Saboda bata san ciwon kanta ba, saboda ba su san darajar addini ba. To kaga waɗannan baƙaƙen maganganu da za a gaya musu, mai yiwuwa ba za su ba su ƙarfin gwiwa na fitowa da yin abin da ya kamata ba. Saɓanin a keɓance wannan magana, ba iya hadisan manzon Allah ba, hankali ma yana nuna wannan. Hankali ma yana nuna wannan. Duk wanda yake da mulki, kusan usulubi na laluma shine ya dace da masu mulki. Shi mai mulki, wato abin nan, ta da ƙayar baya ko baƙaƙen maganganu ko masu zafi ko kaza, wannan ba shine abin da ya dace da masu mulki ba. Shi yasa wani malami ya ce, ba ku ga da Allah ya aika Annabi Musa wajen Fir'auna, kasancewar Fir'auna mai mulki, sai Allah ya ce faqula lahu qawlan layyinan. Da Allah ya aika Annabi Musa da Annabi Haruna zuwa ga Fir'auna, to kasancewarsa mai mulki, ɗagiya ne, mai ji da kai ne, mai mulki. Sai Allah ya ce usulubin da ya dace da Fir'auna usulubin rarrashi ne. Usulubin rarrashi ne, ku je ku rarrashe shi, ku gaya masa magana mai laushi. Faqula lahu qawlan layyinan, kasancewarsa mai mulki. Haka malamai suka faɗi. Sheikh Salihul Fauzan, Allah ya kare shi, da ya zo ƙarƙashin ayar ya ce wannan shine abin da ake ɗaukowa ƙarƙashin ayar. Da haka Malam Abu Nusaiba, akwai ayoyi da hadisai masu yawa banda wannan hadisi da na kawo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in za a yi wa shugabanni jan hankali, a yi musu ta hanyar laluma, a yi ƙoƙarin keɓancewa da su. In kai musu wannan, shikenan ka sauke nauyin da Allah ya ɗora ma. A wani hadisin Usama ibn Zaid cikin Bukhari da Muslim, hadisi muttafaqun alaihi. Usama ibn Zaid, wato za a iya cewa ɗan gida ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, domin ɗan gidan Zaidu ibn Harisa ne. Zaidu ibn Harisa shine wanda da ake ce masa ma Zaidu ibn Muhammad. Da har ana kiransa ma da cewa Annabi Muhammadu ne ma, kama mahaifinsa kama babansa, haka ake kiransa. Sai da ayoyi cikin Suratul Ahzab suka sauka suka hana a kira mutum da sunan da ba na mahaifinsa ba. Allah ya ce ud'uhum li'abaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din wa mawalikum. Allah ya hana a daina kira, a daina cewa Zaid ibn Muhammad, a kira shi da sunan mahaifinsa da ya fito daga wato kwankwasansa, a ce Zaid ibn Harisa. To ɗansa Usama yana daga cikin mutane masu ƙima, masu daraja, waɗanda in suka yi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan mai da hankali kan zancensu. Kai idan ana neman wani abu wajen manzon Allah, ana ganin abin da wuya sallallahu alaihi wasallama, sai an nemo Usama a ce to ku samu Usama ku gaya masa, shi kaɗai zai iya tunkarar manzon Allah da wannan magana. To kaga Usama ibn Zaid mutum ne mai mutunci, mai kima. Yana matashi ɗan shekara 20 da wani abu, yayi jagorancin rundunar yaƙi wacce addinin musulunci bai taɓa haɗa runduna irin wannan ba. Aka haɗa runduna ta manya-manyan sahabbai har da Umar Ibn al-Khattab a cikin rundunar, amma aka ba wa Usama ibn Zaid jagorancin rundunar, shine shugaba. Kuma yana matashi wanda bai fi shekara 20 da wani abu ba. To da aka Usama ibn Zaid yake da mutane suka zo suka same shi suka ce ala tukallimu Usman, lokacin da Khawarijawa suka tada ƙayar baya akan mulkin Usman ibn Affan radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, suka dinga shiga ko ina suna sukan Usman, suna faɗin abubuwa cewa ai yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, suna dasa ƙiyayyarsa da gabarsa a zukatan mutane. Sai wasu mutane suka zo suka samu Usama ibn Zaid suka ce baka ji abin da ake ta magana gari akan Usman Ibn Affan ba, Amirul Mu'minina, ba za ka je kai masa magana ba? Sai ya ce ala atarawna anni la ukallimuhu illa usmi'ukum? Yace kuna ganin in ban zo na faɗa ba, kuna ganin ban masa magana ba? Wato kuna ganin Mala Abu Nusaiba,
Na'am ya Sheikh, barka da dawowa, network ya ɗan yi tangarɗa ne.
Aha, na gane. Na ce sai Usama ibn Zaid ya ce musu, kuna ganin wai idan ban fito na gaya muku cikin dandazon al'ummar gari ba, kuna ganin in ban zo na bayyana ba, wato bana gaya masa?
Na'am.
Sai ce inni ukallimuhu fi ma baini wa bainahu. A matsayinsa na shugaba, in zan faɗakar da shi kan wasu kurakurai nasa, ko in nuna masa abubuwan da suka kamata, ko in bashi shawara, to zan yi ne fi ma baini wa bainahu. Yace zan masa wannan tsakanina da shi, kuma in na masa ba zan zo in baku labari ba. Imamun Nawawi da ya zo ƙarƙashin wannan hadisi cikin Sharhu Muslim, sai ya ce wa fihi nushul wulati sirran. Ya ce a cikin wannan hadisi akwai wata fa'ida, shine shugabanni ana ba su shawara, ana jan hankalinsu ne a sirrance, a asirce, in ji Imamun Nawawi. Ibnu Hajar shi ma cikin Fathul Bari da ya zo ƙarƙashin hadisin, wannan hadisi na Usama, Ibnu Hajar ya ce wannan ya nuna cewa karantarwar addinin Musulunci shine mutunta shugabanni da ƙi musu jan hankali ko nasiha a cikin al'umma, ba su darajar da sai an keɓance da su ake gaya musu abin da ya dace, saboda wannan shi ya fi kusa da su karɓa su yi aiki da abin da ya kamata. To wannan shine, Malam Abu Nusaiba.
Na'am ya Sheikh, idan na fahimci bayananka, ba wai kuna inkarin yi ma shugabanni nasiha ba ne. Misali a ce, na'am ya Sheikh. Ya Sheikh, idan na fahimci jawaban, na'am, yauwa, na ce idan na fahimci jawabanka, ba kuna inkarin yi ma shugabanni nasiha ba ne akan mimbari, amma kuna inkari ne akan kama suna ko kuma kausasa harshe ga shugabannin akan abin da suke aikatawa kai tsaye. Misali a ce kamar yadda ake fama da matsalar rashin tsaro, sai ka kama sunan shugaban ƙasa, kana aika saƙo da kakkausan harshe, kana cewa ya gyara matsalar tsaro. Shin abin da Sheikh yake magana kenan akai, ko dai ni ma ban fahimci saƙon Sheikh ba?
Malam Abu Nusaiba.
Na'am.
Ka san wannan maganar da ka faɗa?
Na'am.
Sai na ji kama kana ƙoƙarin fassara maganar Ibn Baz ne.
Na'am.
Wannan maganar da ka faɗa da Hausa yanzu, sai na ji ta kama kana ƙoƙarin fassara maganar Ibn Baz. Abinda Ibn Baz yake cewa, Ibn Baz ya ce laisa min manhajis salaf. Ibn Baz, Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz, wanda ake wa laƙabi da Imamu Ahli Sunna, wato a nan za a ce a da'awa ta sunna ta duniya kenan, saboda babban malami ne, ya rasu sama da shekara 20 da suka wuce. Yace laisa min manhajis salaf at-tashhiru bi uyubil wula. Yace ba tafarkin magabata ba ne a zo ana yaɗa laifukan shugabanni a cikin talakawa. Wannan zai sa talakawan su tsani shugabannin. Wannan zai dasa gaba a zukatan talakawan ga shugabannin. To in talaka kuma ya ɗauki gaba da shugaba, to ba zai sake masa addu'a ta alkhairi ba. To su kuma shugabanni sun fi kowa buƙatar addu'a ta alkhairi, saboda shugabanci mas'uliya ce wacce duk wanda aka ɗauka aka bawa, in ba Allah ne ya taimake shi ba, ba zai iya saukewa ba. Shugabanci abu ne mai nauyi, abu ne mai nauyi sai wanda Allah ya riko da hannunsa. Da haka ba wanda ya kai shugaba buƙatar addu'a. To idan ya zamana talakawansa suna gaba da shi, to fa ba za su yi masa addu'a ba, mai yiwuwa ma tsine masa za su yi. To in ya zamana tsine masa za su yi, to lalacewa zai yi. In ya lalace kuma duka ne aka shiga uku. To haka ana buƙatar shugaba ya zama babu wani gilli tsakaninsa da talakawansa, suna masa fatan alkhairi, suna masa addu'a. To ana zuwa ana yaɗa laifukansa na gaske da na ƙarya, to wannan zai dasa gaba a cikin zukatan mutane, ba za su yi masa addu'a ta alkhairi ba, kuma yana da matsananciyar buƙatar a yi masa addu'a ɗin. To shi yasa Ibnu Baz ya ce ba tafarkin magabata ba ne bayyana laifukan shugabanni akan mimbari. Yace wa zikiru zalika alal manabir, a dinga hawa kan mimbari Ana faɗin laifukansu da miyagun wato ayyukansu. Yace li'anna zalika yufdi ila al-fawda. Kai me yiwa hakan ma ya zama sanadiyar zanga-zanga, a zo a yi tarzoma, a kashe wasu, a yi wa wasu sata, a rusa kaza, a yi sace dukiyoyin mutane, kamar yadda hakan yake faruwa. Yace wa adami sam'i wa ta'ati fil ma'ruf wa yufdi ila al-khawd alladhi yadur wa la yanfa. Sai ce walakin at-tariqata al-muttaba'a inda salaf an-nasihatu fi ma bainahum wa bain as-sultan. Yace amma abin da muka samu magabata suna yi, irin su Usama ibn Zaid, suna keɓancewa da shugaba su nuna masa abin da ya kamata, kuma wannan shugaban ya fi ɗauka, ya fi aiki da wannan. Yace amma inkarul munkar biduni zikril fa'il, amma a haukan mimbari a yi inkarin duk wani munkari, kowane irin munkari ne, ba tare da an kama sunan waye ba, shugaba ne yayi ko talaka ne yayi. Yace wannan abu ne wanda addinin musulunci ya zo da shi. Za mu magana kan sata, za mu magana kan babakere, za mu magana kan ha'inci, za mu magana kan cin dukiyar al'umma bisa ga zalunci. Za mu kawo nassoshi masu ɗauke da narko akan wannan. Za mu karanto abubuwan da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk shugaban da Allah ya bashi shugabanci na al'umma ya kuntata wa wannan al'umma, manzon Allah ya ce Allah ka kuntata masa. Ka fahimce ni, Malam Ibn Saiba? To kaga waɗannan hadisai duk za mu hau kan mimbari mu karanta su, ba abin da za mu ɓoye.
Na'am ya Sheikh. Na'am.
Duk wani abu da addinin musulunci ya zo da shi mai kyau, ya ce ai kira zuwa ga wannan abu da adalci da riƙon amana, duk za mu karantar da shi akan mimbari. Duk abin da addinin musulunci ya ce abu ne mai muni, a addinin musulunci ya yi Allah wadai da wannan abu, to za a hau kan mimbari a ce abu ne mai muni, Allah wadaran wannan abu. Ya ce biduni zikiril fa'il, ya ce ba tare da mun ce wane ne ba. In za mu magana kan haramcin zina, in muka hau kan mimbari ba sai mun ce ana zargin wane yana zina ko ana zargin wance tana zina ba. Amma za mu kawo duk wani nassi da ya bayanin haramcin zina, za kuma mu yi gargaɗi mai zafi da jan kunne akan wannan laifi na zina. Za mu bayyana wato haɗarinsa da kuma yanda ya saba wa shari'a. Ya ce biduni zikirin fa'ili, ba sai mun faɗi waye ba. Za mu hau kan mimbari mu karantar da cewa wannan laifi ne. To da haka wannan shine abin da muke nufi, Malam Abu Nusaiba.
Na'am ya Sheikh, a masu kallon mu da sauraron mu, da fatan kun fahimci cikakken bayanin da malam ya Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Abu Nusaiba.
Na'am. A masu kallo da sauraro, da fatan kun saurari cikakkun jawaban malam da ya yi game da wannan matsala, wacce dama kusan ita ce matsalar da ake ganin cewa akwai saɓani tsakanin malam da sauran wasu malamai, musamman ma na Ahlus sunna 'yan uwansa, a kan matsalar cewa ba a fitowa kan mimbari ko mimbarin karatu ko mimbarin juma'a a yi ma shugabanni nasiha. Malam ya yi bayani da cewa ba wai suna inkari a yi ma shugabanni nasiha ba ne, a'a. Asalin abin da malam yake nufi shine ba a ayyana suna ko kuma kausasa harshe ga shugaba kai tsaye a ambaci sunansa da sunan za a yi masa nasiha ko za a aika masa saƙo a ci mutuncinsa akan mimbari. Wanda kusan dama ita wannan gaba ita ce gaɓar da ake yawan samun matsala ko kuma mutane ba su fahimci me tsakanin malam da sauran wasu malamai na Ahlus sunna ba. Na yi ma malam wannan tambaya ne akan wannan topic ɗin sakamakon Wasu tambayoyi da suke shigowa cewa gashi wata kotu ta umarci gwamnati ta Najeriya a wata jiha kamar Kano da ta janye dokar hukunta wanda suka yi kalaman ɓatanci ga addinai, wanda ya haɗa ma da kada a hukunta wanda suka yi kalaman ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To yanzu malamai da suka fito suna nuna fushinsu da kishin addinin Musulunci cewa kada a sake a amince da wannan hukunci. To a gurin su Malam Sheikh Baffa Hotoro, shin waɗannan malamai sun yi huruji kamar yadda ake jin ake tunanin cewa su Malam Baffa Hotoro dukkan mutumin da ya kalubalanci shugaba a gurin su ya yi huruji da sauransu? To shine dalilin da yasa na yi ma malam wannan tambaya, kuma malam ya fito da bayani filla-filla. Na san al'umma sun fahimci saƙon da malam yake so ya isar. Na'am. Ya Sheikh, ɗazu mun ka ɗan fara yin wani bayani game da matsalar dai wannan hukunci na kotun ƙolin ECOWAS, wato kana hasashe ko kuma zargin me yasa a kaf faɗin jihohin Najeriya, ga ma jihohi irin su Zamfara da amma ba a ce a janye wannan doka wannan jiha ba, aka kai abin jihar Kano. A kana ganin kamar akwai wani lauje cikin naɗi game da buƙatar a ce a jihar Kano ne za a janye wannan doka? Na katse ka a daidai gaɓar da kake hasashe ko kuma zargin cewa ɗaliban wani malami ne suke da hannu a kai wannan ƙara ko kuma neman a janye wannan doka. Na'am ya Sheikh, ina ganin zaka iya ci gaba da wannan gaɓa, in ya so da ƙarshe mu ƙarƙare shirin gabaki ɗaya. Na'am.
Malam Abu Nusaiba, wannan magana ƙarara take sosai, zargi ne mai ƙarfi babu shakka. Duk wanda ya duba wannan lamari kuma ya kalli abin da idon basira, gaskiya zai yi zargin cewa akwai lauje cikin naɗi ɗin. Cewa a jihar Kano an san abin da ya faru a jihar Kano wanda duniya take da labari. Kuma wannan abu har yanzu tana ƙasa tana dabo, har yanzu wannan mutum yana garƙame, duk da cewa kotu ta riga ta sallame shi domin ta yanke masa hukunci. Babu abin da ya rage sai dama da aka ba su ta ɗaukaka ƙara ko wani abu makamancin haka. To, abubuwa suna ta faruwa, suna yunƙurin ɗaukaka ƙara su kai can su kai can, amma an rasa ma inda za a karɓi ɗaukaka ƙarar tasu. Saboda kowa yana tsoron taɓa wannan hukunci saboda haɗarinsa a wajen musulmi. Kuma dukkanin kotuna da shugabannin musulmi na nan Najeriya dukkaninsu sun ga yadda musulmi suka ji daɗin wannan hukunci da yadda kotu ta tsaya ta yi adalci, kuma alƙalin ma da yanke hukuncin ɗan ɗariƙar Ƙadiriyya ne ma. Wato, da shi da mai laifin ma ɗariƙarsu ɗaya. Amma wannan alƙali Allah ta'ala ya taimake shi, ya tsaya bai duba kusancinsa da shi mai laifin ba, ya tsaya ya bi diddigi, ya bi duk hanyar da shari'a ta tanada don wato yin adalci ga wanda ake tuhuma da yin adalci ga waɗanda suka kawo ƙara, wato gwamnatin jihar Kano kenan. A ƙarshe alƙali ya fita da sakamakon cewa wannan laifi ya tabbata akan wannan bawan Allah. Saboda ya faɗi lafuza masu muni, ya faɗi lafuza ƙazamai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya jingina su zuwa ga wasu littattafai, an ba shi littattafan a zaman da aka yi da shi, an ce ya buɗo inda waɗannan lafuza suke. Aka gama zama ya ce bai samu isasshen lokaci ba. Ya ce mintunan da aka bashi sun yi kaɗan ya nuna inda waɗannan lafuza suke a cikin Bukhari da Muslim. To, mu je akan cewa wannan zaman da aka yi na awa 2 ko kusan awa 3, duka mintunan da ake bashi duka ba su kai minti 10 ba, don haka ba su ishe shi ya nuna inda lafuzan suke ba. Bayan an gama wannan zama, an kusa shekara guda ana shari'a. Yanzu a tsawon wannan shekara ɗin nan ma, shekara ɗaya ma bata isa ya buɗo inda waɗannan lafuza suke a cikin Bukhari da Muslim ba. Watannin da aka ɗauka ana shari'a su ma sun yi kaɗan, mun yadda cewa minti 10 ta yi kaɗan.
Mu je akan cewa minti 10 da aka bashi a wannan zama ta yi kaɗan. To amma bayan an gama zaman, an zo an yi shari'a da shi yana ɗaure, kuma lokacin da kake ɗaure ai za ka yi ƙoƙarin ka kawo hujja don a sallame ka. To ya aka yi a iya tsawon wannan watanni ana ta shari'a da shi, abu ɗaya ake nema, ya ɗauko Bukhari ya zo gaban alƙali ya ce ga lafuzan nan da na faɗa, ga su nan cikin Bukhari da Muslim. Amma lamari ya ci tira, abu ya gagara. Dukkanin wata dama da ta kamata a bashi don ya kare kansa, alƙali ya bashi wannan dama. Duniya ta gani an masa iyakacin adalci. Ya kawo lauyoyinsa, ya gayyato tim na lauyoyi masu yawa don su kare shi, su kawo hujjoji, su yi ƙoƙarin wato ƙwatarsa daga wannan tuhuma da ake masa. Amma suka yi, suka yi, suka yi, a ƙarshe shi da kansa ya kore su, ya ce lauyoyin ba su yi ba, bari ya sake wasu. Aka sake ba shi dama, ya kori waɗancan, ya sake wasu sababbi. Amma dai a ƙarshe wanka bai biya kuɗin sabulu ba. Bai iya kawo hujja ba, bai iya kawo dalili ba, lauyoyinsa ba su iya wato ƙwatarsa daga wannan tuhuma ba. A ƙarshe bayan ya gaza kare kansa, alƙali ya yanke masa hukunci. To, wannan wato kwamiti da ake magana wanda shine ya kai ƙara wajen ECOWAS, wani kwamiti mai sunan wane ne, Human Rights. Na ji ana cewa ba wai su ne ainihin human rights da muka sani, ba su ne ainihin human rights da suke nan arewacin Najeriya masu headquarter a America ba, ba wai su ne suka kai ƙara wajen ECOWAS ba, wai wani kwamiti ne dai sunansa akwai human right haka a cikin sunan, haka ne? Malam Abu Nusaiba?
Na'am, ƙwarai da gaske. Haka ne ya Sheikh, haka ne bayaninka.
Yawwa, a bayanai na farko na ɗauka.
Sunan wannan Sunan wannan ƙungiya Explanation. Na'am.
Na'am? Ina jin kamar Abu Nusaiba.
Sunan wannan ƙungiya shi na ce ita wannan ƙungiya da ta kai ƙara ita ce ake kiranta Expression Now Human Rights Initiative. Ita ce ta kai wannan ƙara.
Yawwa, wato ba su ne human rights ɗin da muka sani ba. Malam Abu Nusaiba, ina nufin ba su ne human rights ɗin da muka sani ba. Malam Abu Nusaiba.
Na'am, ya ce kace mene? Na'am, ya ce ina tare da kai.
Yawwa, nace ba su ne human rights ɗin da muka sani a arewacin Najeriya ba.
Ba ita ba ƙarƙashin asalin ƙungiyar Human Rights wacce take da headquarter a America, take da branches a kowace ƙasa a duniya ba, wanda suke da'awar kare haƙƙin ɗan adam, ba asalin wannan ƙungiyar ba ce. Na'am. Ita wannan ƙungiya ka ji su.
Eh, to kaga wannan fa'ida ce mai muhimmanci, kada mu ba wani laifin wani. Kada mu ɗora wani laifin wani. Su wannan wata ƙungiya ce daban, akwai sunan human right a cikin ita ƙungiyar, shine abin da ya sa jama'a da yawa suka ɗauka cewa human right da muka sani ita ce ta yi ƙoƙarin kai ƙara wajen ECOWAS. Malam Abu Nusaiba yana da matsalar network ne? Malam Abu Nusaiba, ka dawo?
Na'am ya Sheikh, ina tare da kai, na'am.
Yawwa, na ce to kaga wannan yana da mahimmanci don kada a ɗauki laifin wani a ɗora wani.
Na'am.
Yawwa, to ita wannan ƙungiya mai sunan wane ne Eco, wane ne, menene, Human Right, su ne suka kai ƙara ga kotun ECOWAS don ta ba da dokar soke hukunci akan wanda ya ɓatanci ga addini, ko ya ɓatanci ga Ƙur'ani, ko ya ɓatanci ga Allah, ko ya ɓatanci ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin wannan shine ma'anar ɓatanci ga addini.
Na'am, har ba da sauran addinai da ba musulunci ba. Na'am.
To sun ce ma gaba ɗaya har da sauran addinai da ba musulunci ba. Duka duk wanda ya ɓatanci ga addini a soke duk wata doka da take nuna cewa Za a yi masa
A soke dokar hukuncin kisan nan dai da kaji an ambata.
Yawwa, dokar hukuncin kisa. To abinda muke cewa a nan, abinda zai ƙarfafi wannan zargi, Malam Abu Nusaiba, shine me yasa aka fuskantar da wannan umarni zuwa ga jihar Kano? Muna buƙatar amsa. Wannan tambaya ce mai ma'ana, tambaya ce ta hankali da ya kamata a ba mu amsa akan wannan. Waɗanda abin ya shafa ya kamata su fito su ba wa mutane amsa wacce hankali zai kama. Menene yasa kotun ECOWAS da ta aiko da wannan saƙo ta fuskanci jihar Kano? Me yasa jihar Kano kawai? Ko me yasa farko dai jihar Kano suke magana? To kaga in za su iya bada amsa akan wannan tambaya, to bismillah, su ba mu amsa mu ji wace amsa za su ba mu mai gamsarwa akan wannan. In suka kasa bada amsa, to za su bar mu mu yi hasashe ƙarƙashin wannan, mu fitar da abin da muke zargi ƙarƙashin wannan. Cewa mun sani mabiyan wannan mutum da aka kama aka yanke wa wannan hukunci na cewa ya yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa kuma ba shi da wani hukunci idan ba kisa ba, kamar yadda alƙali ya yanke masa. Mabiyan wannan mutum sun yi ta faɗi tashi, suna bin gindin 'yan siyasa, sun yi ta shiga lungu da saƙo, duk inda suka san cewa akwai wani babba mai faɗa a ji a Najeriya, wani babban ɗan siyasa ko babban mai kuɗi ko wani babban ɗan kasuwa da zai iya faɗa a saurare shi a Najeriya, babu wanda suka bari. Sun shiga ko'ina, sun kai kukansu ko'ina don su samu taimako. Malam Abu Nusaiba yana da matsalar network. A bari mu ci gaba har Malam Abu Nusaiba ya bayyana. Na ce mabiyan shi wannan mutum Abdul Jabbar Nasiru Kabara ba inda ba su shiga ba a Najeriya don su samu ɗauki, su samu wanda zai goya musu baya, a samu a kuɓutar da wannan malami nasu, saboda sun kasa ƙwatarsa ta hanyar hujja da dalili a gaban kotu. Sun kasa kawo hujja, an kawo tim ɗin lauyoyi, sun gama sun kore su. Duk wani yunƙuri da za su yi na hujja da dalili bai yi nasara ba. Malam Abu Nusaiba, ka dawo?
Na'am ya Sheikh, na'am. Masha Allah.
Yawwa, nake cewa shi mabiyan Abdul Jabbar Nasiru Kabara
Na'am.
sun yi iya ƙoƙarinsu su bi manya na 'yan siyasa a Najeriya don neman wanda zai kawo musu ɗauki wajen ƙwatar wannan malami nasu daga wannan hukunci da kotu ta yanke masa. Bayan da suka kasa ƙwatarsa ta fuskar hujja da dalili a gaban kotu, sun kasa kawo hujja da dalili da za su iya ƙwatarsa da shi. To, abin da muke zargi, da wannan ya gagara, da suka kasa ƙwatarsa da hujja a gaban kotu, kuma suka koma wajen manyan 'yan siyasa da 'yan kasuwa na Najeriya suna neman wani ya sa baki don a sallami shi wannan malami nasu, da wannan ya gagara, to ina kyautata zato, ina zargi, to shine suka yi amfani da ita wannan ƙungiya don ta kai ƙara can ECOWAS, suke neman tallafi na waɗancan arna na ECOWAS, ko arnan za su ba da umarni ga gwamnatin tarayyar Najeriya Ita kuma kai tsaye ta ba da umarni ga gwamnatin jihar Kano a ɗage wannan hukuncin da suka kasa ɗage shi ta hanyar hujja da dalili a gaban alƙali. To bari su yi amfani da ita wannan kotu ta ECOWAS ta kawo musu ɗauki, ta ba su tallafi, a ɗage musu wannan hukunci da suka iya ƙoƙarinsu su ɗage shi ta fuskar hujja da dalili, amma suka kasa. To bari su yi amfani da kotu. Kotun kuma waccan ta ECOWAS aka nuna musu in suka bi ta hanyar su wannan wane ne human right ɗin suka kai ga ECOWAS, to za su samu wato tallafin da suka rasa a nan Najeriya. Za su samu hanyar da za a iya kawo wa malamin su ɗauki kai tsaye daga gwamnatin tarayya zuwa gwamnatin jihar Kano, a yi umarni ma kotun ta soke wannan hukuncin gaba ɗaya, yadda daga nan malaminsu zai samu hanyar fitowa daga inda yake garkame. To idan wannan zargi da muke yi ya tabbata, idan wannan zargi ya tabbata, to zai zama darasi ga mabiyan shi wannan malami, zai zama kuma wato karatu ne ga al'ummar musulmi baki ɗaya, cewa lallai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kama, wanda Allah ta'ala ya yi nufi da irin wannan bala'i da shi wannan mutum ya tsinci kansa a ciki, to fa duk duniya da za a taru ba za a iya kwatarsa ba. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kama, to babu shakka ba mai iya kwatarsa. Wa huwa yujiru wa la yujaru alaihi. Allah ta'ala shi ke ba da mafaka, amma in Allah zai kama kuma ba mai bawa wannan abu mafaka. Amma shi Allahn in ka gudu wajensa, idan ka nemi mafaka a wajen Allah, to in ya baka mafakar ba mai iya cin maka a cikin halittu baki ɗaya, sama da ƙasa. Ka samu tsaro kenan, kuma ka tsira kenan, ka sha in dai Allah ya baka mafaka. To amma shi kuma Allah in zai kama fa a sama da ƙasa ba mai iya bawa wannan abu mafaka. To kaga wannan karatu ne. Wannan karatu ne, shi ma ilimi ne, kuma darasi ne ga almajiran shi wannan malami da kuma al'ummar musulmi gaba ɗaya. Wato suna ƙoƙarin ƙwatarsa sai suka ƙara dilmiya shi a rami ma. Suna ƙoƙarin gwamnatin jihar Kano ta yi rangwame akan wannan hukunci da aka kama shi da shi, to sai suka je suka tsokano abin da ya ƙara wa gwamnatin jihar Kano ƙaimi. Sai suka je suka jawo sababin da ya ƙara mata ƙaimi ma akan wannan hukuncin. Gwamnatin jihar Kano ta fito daga bakin gwamna kai tsaye ta sake tabbatar da cewa wannan hukunci ba gudu ba ja da baya. Duk wanda ya kuskura ya yi ɓatanci ga wannan addini namu na musulunci, ya yi ɓatanci ga Allah ko ga ayoyin Allah ko ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to lallai gwamnatin jihar Kano ta samu ma ƙarfin gwiwa, ta ƙara ƙaimi wajen ƙara tabbatar da wannan hukunci da ya dace da shari'ar musulunci. To kaga sun yi ƙoƙarin su amfanar da shi sai suka ƙara wato aza masa rami a dutse a cikin ramin da yake. To wannan shine sakamakon wanda wato sakamakon wanda ya ƙi yayi amfani da hujja da dalili, ya yi ƙoƙarin ya tafi ya yi amfani da wani abu daban. Amma ni shawarar da nake bawa almajiran shi wannan malami,
Na'am.
abin da ya kamata ku yi almajiran Abdul Jabbar Nasiru Kabara a matsayin shawara, ba don ina ƙaunar ku ba, amma zan ba ku shawara wacce take ta hankali, wacce duk wani mai lissafi mai hankali zai ce muku wannan shawarar da na baku mai kyau ce. Ku tambayi duk wanda kuka yarda da shi. Shawarar da zan baku shine, maimakon bin gindin 'yan siyasa cewa su zo su sa baki A al'amuran shari'ar musulunci na jihar Kano, ko a canja hukuncin, ko kuma a nemi kamun ƙafa, ko a sa baki, ko a yi magana da gwamna, duk wannan ba zai kai ku ba. Idan abin da kuke kai kuna kallonsa a matsayin addini, to addini abu ne da ake gina shi akan hujja da dalili. Abin da ya kamata ku yi shine ku ƙara ƙaimi wajen nemo hujjojinku da dalilanku. Ku zo ku sake bayyana a gaban kotu, ku ƙwaci wannan malami naku ta fuskar hujja da dalili, ba ta fuskar neman kamun ƙafa da 'yan siyasa ko neman kamun ƙafa da wata kotu ta kafirci wacce ba Allah ba addinin musulunci a cikinta ba. Ko da kun yi nasara, misali, ɗaliban Abdul Jabbar, ko da kun yi nasara, kotun ECOWAS ta tirsasa gwamnatin tarayya ta Najeriya. Gwamnatin tarayyar Najeriya kuma ta tirsasa gwamnatin jihar Kano. An saki shi wannan malami naku. To gaskiya wannan nasara taku a lokaci guda nasara ce kuma rashin nasara ne. Al'ummar musulmi ba za su taɓa kallon wannan a matsayin nasara ba. Har a naɗe duniya ba za a taɓa kallon ku da mutunci a kalle ku waɗanda kuka yi nasara kuka ƙwaci malamin ku ba. Saboda abin da ta hanyar da ake so ku ƙwace shi, ta hanyar da malamin naku yake cika baki yake faɗa, ta hanyar hujja da dalili. Ta wannan hanyar ya kamata ku ƙwace shi. Kada ku ƙwace shi ta hanyar ƙarfin wani ɗan siyasa ko ƙarfin wata kotu a Afirka ko a duniya ko a Najeriya ko a ina ne. In kuka yi haka kun yi abun kunya kuma kun rushe addinin naku. Kun nuna wa duniya cewa addinin naku ya gaza ta fuskar hujja da dalili. A ƙarshe ba ku samu mafita ba sai ƙarƙashin 'yan siyasa da ƙarƙashin kotuna na kafirci na duniya. Su ne suka iya ƙwatar malaminku. Don kuka yi haka, in kun fito da ku da malamin naku, ba abin da za ku ce wa duniya, ba wanda zai kalle ku bare ya saurare ku. Da haka ni a shawarar da nake baku, 'yan kogo, ku koma dai maganar hujja da dalili ɗin nan. Ku koma maganar hujja da dalili ɗin nan a ci gaba da fafatawa. Amma bin gindin 'yan siyasa da neman alfarma wajen manyan mutane a Najeriya su sa baki, ko fita waje wajen kotunan duniya, ko kai ƙara wajen arnan duniya cewa su sa baki, ai ma kowa yana da 'yancin ya faɗi albarkacin bakinsa, har ku yi yunƙurin a ɗage hukuncin Allah gaba ɗaya, hukuncin Allah kan wanda ya ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku yi yunƙurin ma amma soke wannan hukuncin kawai saboda malamin ku ma ya samu ya tsira. To in kun yi nasara, to sunan wannan nasara ta ku rashin nasara. Ranar da kuka yi wannan nasarar, to ranar kun ƙarasa rusa wannan addini naku na kogo. Shikenan sai ku koma wannan kogo naku ku rufe. Amma dai ba wanda zai sake leƙowa wannan kogo ya saurare ku ko ya kalle ku a matsayin mutane masu hujja da dalili. Saboda ga ranar hujja, ga ranar dalili, kuma ba ku da hujjar, ba ku da dalilin. Na'am.
Amma ya Shek, duka wannan ai duka hasashe ne da zarge-zarge ne wanda ba su riga sun tabbata gaskiya ba, cewa ko su ɗin ne suke da hannu a kai wannan ƙara, ya Shek. Na'am.
Malam Abu Nusaiba, ai shi yasa na faɗa, na ce idan zargi na ya tabbata. Saboda na farko magana ta, farkon magana ta ya tabbata cewa mutanen nan sun gaza karɓar wannan malami nasu a gaban kotu ta fuskar hujja da dalili. Da a ce wannan alƙalin da ya yi wannan shari'ar ɗan wani ɓangare ne daban, da Allah kaɗai ya san abin da za su faɗa a kansa. To amma cikin ikon Allah sai alƙalin ya zama daga tafiyarsu ne, ɗan ɗariƙar ƙadiriya ne. Kai muridi ne ma na mahaifin shi wanda ake tuhuma da laifin. Da haka Wani alkali ya tsaya ya ba su dama, har a ƙarshe wasu suka fara tunanin cewa wannan alkali ba zai iya adalci ba, kasancewarsa ɗan ɗariƙar Ƙadiriyya, ko kuma wannan damar da yake ba su ma da cewa su kare kansu, abun ma ya wuce ma yanda ake tunani. Ake ganin alƙalin ma ya yi musu sassaucin da ya yi musu wato rakwa-rakwa da yawa. To ashe wani salo ne alƙalin ya ɗauka na adalci da yanke hanzari. Shi yasa alƙalin ya tsaya ya nutsu, Allah ya taimake shi, ya ba su duk wani haƙƙi da ya kamata a ba su, wanda ake bawa duk wanda ake tuhuma kafin a yanke masa hukunci. Aka ɗauki lokaci, an kusa shekara guda ana abu ɗaya. A ba su dama su je su yi mitin da lauyoyinsu, su ce suna zargin lauyoyin sun kore su, su kawo sababbi, nan ma su yi faɗa, wancan ya tafi, a kawo wancan, su biya wancan ya zo. Ba irin damar da ba a ba su ba, ba irin damar da wannan alkali bai ba su ba. To kaga magana ta ta farko ta tabbata, sun gaza karɓar malaminsu da hujja. To saura ɓangaren da zargi ne, zargin da nake yi shine wannan karan sun yi ƙoƙarin amfani da ita wannan kotu ta ECOWAS don a fuskantar da umarni ga jihar Kano cewa ta soke ma hukuncin kisa akan wanda ya ɓatanci ga manzon Allah gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. To kaga idan zargi na ya tabbata, to shikenan ga shawara nan na ba su kyauta, kaga shikenan ba su da matsala. Su sun sani in zargin nawa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Amma dai zargi ne mai fuska sosai, zargi ne mai ƙarfi, mai hujjoji masu ƙwari.
To muna godiya Sheikh, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Ina ganin a wannan gaba ya kamata mu karkare wannan shiri, sai dai kafin mu karkare ban sani ba ko akwai wani sako da Sheikh yake so ya isar, ko kuma wani abu da ban tambaye shi ba yake ganin akwai buƙatar ya isar da wannan sako zuwa ga al'umma. Na ga Sheikh.
Wato sako na guda ɗaya ga al'ummar musulmi, musamman na arewacin Najeriya ko na Najeriya ko na Afirka duka. Saƙona shine wannan ɗabi'a da wasu daga cikinmu suke da ita na cewa duk lokacin da muka ji wani ya yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa mu ɗauki hukunci a hannunmu, kada mu danka a hannun hukuma, kada mu kai wa hukuma, kada mu ce a kai ƙararsa wajen hukuma, kawai a ɗauki hukunci a hannu. Gaskiya wannan gurguwar shawara ce, shawara ce mara kyau. Ga daga cikin manya-manyan abubuwan da za su ƙara kyautata, su ƙara samu mu ƙara kyautata zato ga shugabanninmu, ga gwamnan jihar Kano nan shine wato number one wanda ya fito social media ya mai da martani akan wato wata kotu da take ƙoƙarin soke hukuncin kisa akan wanda ya ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ashe ya kamata mu ƙara kyautata zato ga shugabanninmu, cewa da ake yi in an ba su ma ba hukuncin da za su ɗauka. To gaskiya wannan munana zato ne. Mu ƙara kyautata musu zato. Wato abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gaskiya muna kyautata wa shugabanninmu zato, ba sa sa siyasa a cikin wannan lamari. Domin gaskiya da suna sa siyasa a ciki, da tuni wancan mutum da muke magana a kansa da tuni sun sallame shi. Saboda a siyasance za a iya cewa yana tare da su a ɓangaren siyasa. Amma da ke maganar ta shafi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abinda kuma ya shafi manzon Allah ba abun wasa ba ne a wajen wani musulmi. To kaga ba su ɗauki wannan a matsayin abin da za a shigar da siyasa a cikinsa ba. Da haka al'umma mu ƙara kasancewa akan abin da muke kai na ladabi da tsari. Duk wanda ake tuhuma da irin wannan, a danƙa shi a hannun hukuma. Za ta yi adalci kuma za a yi bincike, kuma in laifi ya tabbata alƙali zai tabbatar masa, kuma idan alƙali ya tabbatar masa za a yanke masa hukuncin da ya dace da shi. To wannan shine saƙona a taƙaice.
To muna godiya Sheikh, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Barakallahu fi.
Sai ƙarfe mara wannan karatu da addu'a, na'am.
To Allah ta'ala ya datar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdik.
Ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya, Allah ya saka da alheri.